A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'as, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya sa mu a cikin ladan wannan aiki da muke, kar kuma Allah ya gajiyar da mu. Wannan fa'ida ce ta albasa wadda kuke sa ta a miya. Akwai fa'idojinta da dama, amma saboda yanayin al'amura mun ɗauko fa'idojinta kaɗan wanda za mu ba ku ku yi amfani da shi. Albasa tana da sinadarai da dama, an gwada ta, sinadarin da ke jikinta yana da yawan gaske. Shi yasa za ga suna in sun shigo mutane a ta jin warin albasa, a ta jin warin albasa, a rasa wannan wani irin dalili ne. Ba dalili, dalili ɗaya ne da muka dogara da shi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mana idan ka ci albasa ko ka ci tafarnuwa, kar ka shigo cikin mu, domin tashin su yakan sa wani zuciyar shi ta tashi, wani kuma bai jin daɗin su. So idan ka ci wannan, ba wai ya hana ci ba ne, ba ya ce kar a ci ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi bai ce kar a ci ba, ya ce idan ka ci kar ka shigo mu, ka bari ka tafi can gefe sai warin ya fita, in akwai wani abu da zaka sa ya fita sannan ka shigo. Saboda me? Abin da yake cutar da ɗan adam yana cutar da mala'iku. Wari da sauransu da irin wannan hamami na tashin wannan abubuwa, abin da yake cutar da ɗan adam to yana cutar da mala'iku. Shi yasa ake so mutum zai zo sallah ba ya tsaftace jikin shi fiye da yana zaune. To albasa tana da sinadarai da dama. Ana jajjaga ɗanyar albasa a haɗa da zuma. Ɗanyar albasa a jajjaga ta a haɗa ta da zuma. In aka jajjaga ta sai a sa zuma, sai a tafasa. In aka tafasa ko kuma a jajjaga ta a tafasa ta, sai a tace ta, sai a sa zuma. Yana maganin zazzaɓi mai zafi, musamman zazzaɓin cizon sauro. Sannan kuma yana maganin ciwon gaɓoɓi. Ko ina gaɓoɓinka yana ciwo, in kana amfani da wannan haɗin za ka samu sauƙi. Da mura, wannan mura mai mara jin magani, to ka yi amfani da wannan, insha Allah za ka samu sauƙi. Mai fama da haɓo, daga ɗan wani abu ya tunkuri bakin shi ko wani abu, za ka ga bakin shi yana jini, hancin shi yana jini. To mai fama da wannan lalura ya yanki albasa ko salata sai ya sa nan ƙasan hancin shi. In jinin ya ki tsayawa, insha Allahu rabbi jini zai tsaya. Sannan ɗanyen albasa, duk da dai mun san tana kamar yadda na faɗa tana sa warin baki da sauransu. Idan ana kamar yanzu mutanen Maiduguri, Gamboru Ngala, mafi yawa waɗanda muka ɗan sani, da wahala su yi maka abinci ba albasa kuma sosai. Kai ni na san wanda suke yayyanka albasa ɗanya ma, a ɗan sa mata ɗan barkono da wani abu dai na kwaɗayi kwaɗayi. Mutanen Borno ku yi haƙuri, Kanuri ana ci. To akwai sirri da dama akan wannan, akwai abubuwa da aka gano. Cin ɗanyen albasan nan, akwai ƙwayoyi, akwai tsakankanin haƙoranmu nan da dadashinmu da saƙo-saƙon haƙori, akwai wasu ƙwayoyi da suke zama da kuma kogunan haƙora. To duk mai cin ɗanyen albasa, wa'annan cututtuka da wanda suke tsayawa a tsakankanin haƙora da koguna ba za su taɓa samun zama a bakinka ba. Bari ma har a ce bakinka zai ciwo ko haƙorinka ya ciwo. Wannan shine sirrin ɗanyen albasa. Ka yanke ta ka ci, tana kashe wa'annan ƙwayoyi na wanda suke tattaruwa a haƙora. Sannan mai fama da ciwon sanyi, kowane irin sanyi, wannan sanyi da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to ga yana an yi bincike. Ka samu albasa sai ka yayyanka ta sala-sala. In ka yanka ta sala-sala sai ka samu sala ko uku ko huɗu, sai ka sa ta a tafin ƙafarka. In ka sa a tafin ƙafarka sai ka samu safa wadda za ta iya matsa ƙafar, sai ka sa safar, sai ka sanya safa a ƙafarka. Ta yi gam, ta matse yadda za ta matsa ƙafarka.
Yadda zai wahala ta rawa, sai ka kwanta bacci. Da safe sai ka cire. Wannan shine kawai, sai ka yi da sati 2. Sati 2. Don fama da ciwon sanyi. Insha Allahu Rabbi za ka ba mu bayani. Muna muku fata alkhairi. Ka amanta da subscribing da sharing da comment.